So a bidiyon mu na yau, bidiyon I don't want it to be long, bana son yi tsawo sosai, so it's going to be short. Zan yi magana ne akan, don mutane da yawa suna min magana akan cewa ya ake news trading ne, news trading yana bamu wahala. Sai muyi buy, kasuwan ta zo ta yi selling, ta sake dawowa ta yi buying, ta tafi direction ɗinmu da sauran wasu abubuwa da relating to news trading. So first thing, yanzu wannan idan kuka duba pair ne na GU, GBP USD, wanda an sake news ɗazun nan, wanda news ɗin shine ya jawo aka samu wannan down move ɗin da kuke gani, kasuwan ta yi down move ta sake haurawa. But amma idan kuka duba, I think a bidiyon da na yi akan optimal trade entry, I think ko na zana level ɗin nan wannan, bari in koma higher time frame kamar 4 hour. I think na zana wayannan levels ɗin, banda wannan yellow level ɗin, banda yellow level ɗin da yake nan da kuma green level ɗin da yake saman nan. Among other levels ɗin da na zana dai, na zana wannan da wannan, inda na ce ina expecting kasuwa ta koma har zuwa ƙasa nan. So bari in yi bayanin me ya faru lokacin news ɗin da sauransu. So first thing, idan na koma 1 hour time frame, idan kuka duba a nan akwai liquidity level a nan, akwai liquidity da yake resting a ƙasa nan, wanda kasuwa da ta zo ta yi sweeping liquidity briefly, ta ɗan fara haurawa. So expectation ɗina da ta haura ta koma har zuwa wannan level ɗin kafin mu ci gaba da sauka ƙasa mu clearing wannan liquidity. But then kasuwa ta yi consolidating a daidai level ɗin nan, ta sauka ta zo ta yi clearing second liquidity level, which is, bari in koma 4 hour, which is this liquidity level. Tana clearing ɗinsa kuma me ya faru? Sai ta fara haurawa, wanda haurawan kuma we are expecting it ta koma har zuwa nan or beyond that, but at minimum muna son ta koma har zuwa wannan level ɗin kafin maybe mu ci gaba da selling ta ƙasa. So wanda shine expectation a wannan kenan. So ya ake news trading ɗin? Simple. First you mark out your key levels, levels ɗin da they are very important, liquidity levels, fair value gap, old high, old low da sauransu. Wanda idan kuka duba wannan level ɗin da na marka a nan, wannan level ɗin nan da yake nan, green level ɗin nan da yake sama nan, is an old low. Old low ne kasuwa yayi forming, wanda we expect the market to retest it. A cikin PDRS ɗin da muka yi, mun ce old lows are important PDRS ko kuma important key levels. So muna expecting kasuwa ta koma wajen, sannan mu samu wani reaction from the level. So yanda ake news trading, the first thing is bayan ka maka key levels ɗinka, in liquidity level ne for example, ka maka shi, sai ka duba, is the market closer to the liquidity level? So kafin a sake news ɗin, idan kuka duba wannan candle ɗin, wannan candle ɗin shine ya forming wanda ya zo daidai ɗaya liquidity level ɗin, but already wannan liquidity level ɗin kasuwa ya gama sweeping ɗinsa. So what do we expect the market to do? Either ya haura kan wannan old low ɗin nan kafin ya dawo ya yi clearing wannan liquidity, ko kuma ya yi clearing liquidity kafin ya koma old low ɗin da yake sama nan. So wannan shine expectation guda biyu da muke da shi a kasuwa kenan. Either ya dawo ƙasa ya clearing wannan, ko kuma ya koma ya clear, ya yi testing wannan low ɗin kafin ya sauka ya dawo wannan level ɗin da muke wannan expecting, liquidity level ɗin nan kenan. So how do you trade it? Simple. Ba za ka yi executing order ka ba lokacin da ake sake news. This is very very important. Saboda duk lokacin da ka yi executing order lokacin kafin a sake news, it's like kana expecting kasuwan ya zo wannan ɗinka ne ya bending to your will. Kana expecting kasuwan ya yi reacting based on abun da kake tunani. No, but the market doesn't work like that. So akwai possibility news ɗin ya zama bullish, ya yi supporting bullish wannan, ya haura ya zo ya yi testing nan. Kai kuma kana expecting ya yi selling zuwa nan. Akwai kuma possibility ya yi kana buying ya zo ya yi selling. Any one of them da zai taɓa stop loss ɗinka, zai jawo maka loss.
But idan ka jira, just like the way I executed the order, bari in koma 15 minutes so that ku ga yadda na executing order ne, sai in bari in yi turning on history na order saboda ku gani da kyau. So bari in maido da shi trade history. So ku duba yanzu wannan, bari in yi zooming ɗinsa da kyau. Wannan yanzu, wannan da kuke gani a nan, lokacin da aka sake news ɗin ne, lokacin da aka sake news ɗin ne na shiga kasuwa. Daga lokacin da na ga kasuwan ta yi clearing liquidity nan, sai na yi executing order na, na yi buying a nan, na yi taking partial profit a nan. It is very important mutum yana taking partial profit. In za ka shiga da, for example, one standard lot, divide the standard lot into two, ya zama 0.5, 0.5. Idan ka haɗa su guda biyu shine zai baka one standard lot. Sai ka yi taking partial profit at different level. A nan I executed two orders. Na yi taking partial profit na farko a nan, second partial profit a nan. Although zan iya da targeting wa'innan highs ɗin nan, in yi targeting, zan iya targeting wa'innan highs ɗin nan, but then to be on the safer side sai ka sa shi kafin high ɗin. Though na san kasuwan akwai possibility ta ci gaba da haurawa har ta kai wannan level ɗin. But me yasa ban sa TP na, second TP na a nan ba, to be on the safer side? Sai na sa shi a nan, which is about 40 something pips, nan kuma about 20 something pips. So this is very important. So wannan shine yanda ake trading news. Mark out your key levels, wait for the market, wait for the news to be released, and then wait for it to take out your key level. Idan key level ɗinka maybe liquidity level ne, sell side liquidity ne, wait for it to take out the sell side liquidity, just like in this place. Ya zo ya taking out sell side liquidity. Bari in cire history. Wait for it to take out the liquidity, wanda shine abun da ya faru a nan. And what happened daga lokacin da ya taking out buy side, sell side liquidity, it will seek to go back to a PD array da yake sama, either fair value gap ne, old high, old low ne, another buy side liquidity ne, anyone, then the market will target it. Da zaran ya yi taking ɗinsa kuma sai ya tafi a direction ɗinsa, wanda direction na kasuwan nan gaba ɗaya is what? Idan kuka duba, somehow like kasuwan yana ranging. But idan muka koma daily time frame, the market is what? Is bearish. So yanzu expectation ɗina, da zaran kasuwa ya dawo nan, sai mu duba signals na selling, mu duba kasuwan what reaction ɗin da take bayarwa. Saboda I'm still expecting the market to fill this fair value gap. Ina expecting kasuwan ya sake sauka ya dawo fair value gap. So yanzu ina jiran idan dai har kasuwa ta zo nan, na samu signal na kan cewa kasuwa za ta yi selling, then I'm going to sell it from there. Sai in taking TPs ɗina a nan, maybe first TP na a nan, second TP na a maybe middle of this fair value gap ko kuma ƙarshen sa, it depend on yanayin tafiyan kasuwan da ke. So wannan shine yanda ake trading news. It is important kai keeping wayannan abubuwan guda biyu in mind. Mark out your key levels, wait for the market to reach the key level or take out liquidity or fair value gap or anything, then execute your order. Then yanzu a nan, lokacin da na executing order na a nan, my SL was here, 7 pips, just 7 pips, and I was targeting what? 20 something to 40 something pips, which is the risk to reward ratio is very, very high, which is very important. So wannan shine yanda mutum zai yi trading news. Sai mun haɗu kuma a bidiyo na gaba.